WFP ta dakatar da ayyukanta a Sudan ta Kudu bayan harin da aka kai wa ayarin motocin agaji. Moscow ta yi tir da kisan Saiful Islam Gaddafi tare da kira da gudanar da cikakken bincike. Ukraine ta yaba da abin da ta kira tattaunawa mai ma'ana da ta gudanar da Rasha a Abu Dhabi. Hukumar Abinci ta Duniya ta dakatar da ayyukanta a wasu sassan arewacin Sudan, ko kuma ce Sudan ta Kudu, bayan da aka kai hari kan ayarin motocin agaji da ke ɗauke da tan 500,000 na kayan taimakon jin kai a jihar Upper Nile da ta fuskanci tashin hankali a shekarar da ta gabata ne aka yi awon gaba da kayan abinci da magunguna a makon da ya gabata, a cewar WFP. Wannan fushin, ko kuma ce wannan fashin, ya afku ne cikin dare ba tare kuma da wani tallafin tsaro daga hukumomin yankin ba, duk da alkawarin tabbatar da tsaro da suka yi ga ayarin motoci da ke ɗauke da kayayyakin da ba na abinci ba ga wato abokan hulɗa. Amma dai tun makon da ya gabata, Hukumar Abinci ta Duniya WFP da kuma ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières sun yi Allah wadai da takunkumin gwamnatin Sudan ta Kudu kan shigar da kayan agaji a jihar Jonglei. Akalla bakin haure 15 ne suka mutu yayin da da dama suka jikata a gabar tsibirin Chios na Girka sakamakon taho mu gama tsakanin kwale-kwalensu da wani jirgin ruwan sintiri na rundunar tsaron gabar teku, a cewar wata ƙididdiga da hukumomin ƙasar suka fitar. Tsibirin Chios da ke kusa da gabar yammacin Turkiya dai na ɗaya daga cikin yankuna da bakin haure ke bi daga Bahar Rum a ƙoƙarin su na neman shiga Turai ta barauniyar hanya. Ba a san dai adadin bakin haure da ke cikin jirgin ruwan da ya yi hatsari ba tukuna, amma dai jami'an Girka na amfani da helicopter har ma dai da jiragen ruwa wajen gudanar da aikin ceto a bakin tekun Chios don gano waɗanda suka ɓace baya ga gawawwaki da aka riga aka gano. Neman tsallake gabar tekun Turkiya da tsibirin Girka na yawan haddasa hatsari a wannan yanki, inda ko a farkon watan Disamba an gano gawarwakin mutane 17 bayan da jirgin ruwan su ya kife wato a gabar Crete da ke kudancin Girka, kuma an ruwaito cewa wasu 15 sun ɓace, inda mutane biyu ne kawai suka tsira. Rasha ta yi Allah wadai da kisan Saiful Islam Gaddafi, ɗan tsohon shugaba Muammar Gaddafi, kuma ta yi kira da gudanar da bincike tare da gurfanar da waɗanda ake da alhakin mummunan aikin a gaban kuliya. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta kasance ta farko a ƙasashen waje da ta nuna alhini game da mutuwar Saiful Islam Gaddafi. Lauyan marigayin mai suna Marcel Cesaldi ya shaidawa AFP cewa ayarin mutane huɗu ne suka kashe Gaddafi a gidansa da ke Zintan a yammacin Libya. Amma ofishin mai gabatar da kara na gwamnatin da ke Tripoli ya sanar da fara bincike don gano musabbabin mutuwarsa. Kisan Saiful Islam Gaddafi ya haifar da tambayoyi game da 'yan siyasa da za su iya amfana daga wato abin da ya faru da kuma hanyar da aka bi wajen aiwatar da wannan kisa. Tun dai bayan faduwar gwamnatin Muammar Gaddafi a 2011 ne Libya ke fama da rashin kwanciyar hankali. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn, wato na tarayyar Jamus. Ukraine ta nunar da cewa tattaunawa da ta yi da wakilan Rasha da Amurka a Abu Dhabi da neman mafita ga yaƙin shekaru 4 ta kasance mai matuƙar ma'ana da amfani. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafukan sada zumunta bayan kammala tattaunawar a ranar farko, babban mai shiga tsakani na Ukraine Rustem Umerov ya ce aikin ya mayar da hankali kan matakai na zahiri da mafita masu amfani, inda ya ci gaba da cewa za a ɗora inda aka tsaya a gobe Alhamis. Ƙasar Rasha dai yana ci gaba da matsawa Ukraine lamba, inda ta yi barazanar ci gaba da kai mata hare-hare matuƙar fadar mulki ta Kiev bata amince da sharuɗan da ta gindaya mata ba. A kwanakin baya ne dai Rasha ta bayyana cewa ɗaya daga cikin sharuɗanta masu mahimmanci shine janye dakarun Ukraine daga yankuna da har yanzu take iko da su a yankin Donbass na gabashin ƙasar. Tattaunawar diplomasiya da ake akai-akai tsakanin ɓangarorin biyu wato sun gaza kawo ƙarshen rikici mafi muni da Turai ta fuskanta bayan yaƙin duniya na biyu. Shugaban ƙasar Sin wato Xi Jinping da takwaran aikinsa na Rasha Vladimir Putin sun yaba da haɗin gwiwar tattalin arziki da siyasa da tsaro da ke tsakanin ƙasashen su. Suna masu cewa wannan ya kawo daidaito a yanayin da ake ciki na sauye-sauye da rikice-rikice a duniya. Xi da Putin sun yi wannan tsokaci ne a lokacin wani taron da suka gudanar a ta kafar bidiyo. Amma tattaunawar ta zo ne kwanaki kalilan bayan da manyan jami'an ƙasashen biyu suka amince da buɗe sabon babin dangantaka a wannan shekara, a daidai lokacin da Moscow da Beijing ke ƙara ƙarfafa alaƙarsu a fannin tattalin arziki. Shugaba wato Xi na China ya shaidawa Putin na Rasha cewa tun daga farkon wannan shekarar Zamantakewar ƙasashen biyu ya ƙara taɓarɓare, zamantakewar ƙasashen duniya ya ƙara taɓarɓarewa, wato ta ƙara taɓarɓarewa. Yana mai cewa dole ne ƙasashen biyu su ƙarfafa haɗin gwiwarsu akan turba madaidaiciya. Rasha da China dai na ƙoƙarin nuna halin ƙarfin dangantakar da ke tsakanin su ga ƙasashen yamma tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a shekara ta 2022. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labarin duniyar kenan.
Wanda Muhammad Awal Balarabe ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu za a ji cewa a daidai lokacin da jihar Bauchi a tarayyar Najeriya take cika shekaru 50 da kafuwa, jihar ta yi fice wajen karɓan bakuncin wasanni daban-daban a mataki na ƙasa. Muna tafa da shirye-shiryen taɓa lashe da kuma mutum da duniyarsa. Amma kafin nan mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau kan batun tsaro a Najeriya. To a karin farko tun bayan kaddamar da yaƙi da ta'addanci, Amurka ta ayyana tura dakarunta zuwa Najeriya domin ba da gudunmawa a yaƙi da matsalolin tsaro da suka dabaibaye ƙasar. Abinda ake gani sannan a hankali Amurkan na share wuri da kaiwa ga zama cikin batun tsaro da ƙila ma makomar tarayyar Najeriya a nan gaba. Daga Abuja wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa dai har zuwa yanzu babu yawa bare rawa da kila ma tasirin su. Shigar sojan na Amurka cikin yaƙin na ta'adda daga dukkanin alamu yana shirin buɗe sabon babi a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ƙasar da shekaru can baya ta sa kafa ta shura buƙatar zama na sojan Amurka a cikinta, amma kuma yanzu take neman karewa ƙarƙashin ikonsu. Tun bayan halin na ranar Kirsimeti dai Abuja ta miƙa wuya zuwa mahukuntan na Washington a cikin yaƙin da Amurkan ke kallo da ƙoƙari na kare Kiristoci. Kuma duk da cewa ana batu na ƙawance a cikin batun tsaron, daga dukkanin alamu Amurka na da buɗaɗɗar damar rawa da mayin juyi cikin batun tsaron tarayyar Najeriya a halin yanzu. Babban jami'i da ke jagorantar sojin na Amurka a nahiyar Afirka, John Dagvin Anderson dai, ya ce Najeriya da ƙasar ta Amurka sun yi ittifaƙin buƙatar jibge sojan da nufin tunkarar ƙaro ta ta'adda. Mahadi Shehu dai yana sharhi cikin batu na mulki da siyasa da kuma ke faɗin da alamun da biyu a ƙoƙarin tabbatar da babakira na Amurka a tarayyar Najeriya da ƙila ma a makwabta.
Trump ya ƙara ma kanshi allurar zimmar zuwa ya zalunci ƙasashen Afirka, saboda ya ga Rasha ta yi bacci, China ta yi bacci, kuma yana ganin Faransa na ƙoƙarin zuwa ta mamaye Najeriya, tattalin arzikin ƙasar Najeriya da harkar tsaro ta Najeriya. Runduna ce ta fin ƙarfi, runduna ce ta so ta mamaye Najeriya da kuma Sahel ma gaba ɗaya. Wannan ƙoƙarin raba Najeriya a ɓangaren Kiristoci da Musulmi kila shine ake so amfani da wannan a raba Najeriya.
To sai dai kuma kowane tasiri rauta Amurka ke iya a cikin tarayyar Najeriya da kila ma ƙasashen Sahel ɗin. Kasancewar sojan a cikin yaƙin na ta'adda a tunanin Reverend Joseph John Hayab da ke zaman shugaban ƙungiyar Kiristocin arewacin tarayyar Najeriya na nuna alamu na faɗa da cikawar shugaba Trump.
Dama tun farko Trump ya ce kamata ne jami'an mu su yi iyakacin ƙoƙarin su su gan an kori 'yan ta'addan nan ko kuma an sun daina yin abin da suke yi. Ya kuma ce idan fa ba a yi ba, to shi yana iya aika sojoji domin su taimaka. In ka lura tun ya yi wannan jawabi sai 'yan ta'adda kamar sun taso cikin hushi ko kuma an zuga su ko kuma suna so su gwada ƙarfin Trump ko sojojin Amerika. To Trump ya nuna shi fa mai faɗi da cikawa ne. Farko an kawo hari, yanzu ma an tura sojoji. To mu abin da kawai muke so shine duk wani da zai taimaka wa Najeriya ya taimaka wa Najeriya sai har an kashe duka 'yan ta'adda ko kuma an hana su kashe ko kuma sace wani ɗan Najeriya.
Ya zuwa yanzu ne batun shiga soja na Amurka na jawo kashe na cikin ƙasar da ke buƙatar gyara. Duk da cewa dai batun ta'addanci na zama ruwan dare a cikin tarayyar Najeriya. Shiga ƙasar ta Amurka kai tsaye da makila babban burinta na buƙata ta bayani a ɓangaren mahukuntan tarayyar Najeriya. A tunanin Kabiru Adamu da ke zaman ƙwarai cikin batun tsaro.
Gwamnatin Najeriya ta fito ta yi ma ƙasa bayani, shin wani irin yarjejeniya ne ta shiga da ƙasar Amurka? Menene wannan yarjejeniyar ya ƙunsha? Wani amfanu take sa ran za ta samu daga wannan yarjejeniyar? Har yanzu babu wannan bayanin. Majalisa ma da ya kamata na ƙasa kenan da ya kamata ya zan ita ce take sa ido kuma take irin wannan tambayoyin, gashi nan mutum guda tilo, Senator Ningi, da ya fito ya magana kusan kushe shi aka yi. To akwai hakki na ɗan ƙasa na su fito su yi ma ƙasa bayani.
'Yan kwanaki da kila ma watannin da ke tafi da yana iya tasiri a ƙoƙarin tantance aya Da kila samar da makomar dangantakar da ke cikin duhu a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To akan wannan batu, daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Manjo Bishir Galma mai murabus, masanin tsaro a Najeriya, na kuma fara da tambayarsa ne ko mai kasancewar sojojin Amurkan ke nufi a Najeriya ta fuskar tsaro?
Akwai sojoji wanda yake sun zo, kila sun zo su koyar ma sojojin Najeriya ne akan waɗansu kayayyaki da aka ce Amerika ta turo kwanakin baya. Kuma gwamnatin Najeriya bata yi ƙasa a gwiwa ba, suka faɗi suka ce sun fara karɓan waɗansu na'urori wanda zai taimaka ma sojojin Najeriya a wannan faɗa da ake da ta'addanci.
To Manjo, a yanzu ne dai gwamnatin ta fito ta ce akwai waɗannan sojoji na Amurka da suke baiwa sojojin Najeriya horo domin su tunkari 'yan bindiga. Wasu za su iya cewa shin hakan ba wai share fage ne ga Amurkan ta samu sansani a Najeriya ba, tunda ta daɗe tana zawarcin haka?
Insha Allah yana iya zama hakan nan, Fauziya, because a hankali a hankali abin da yake faɗaɗa. Inda kamar cewa wa'annan na'urorin nan ko kuma abin da ma ya kawo su saboda horaswa ne kawai, to da shi kenan. Amma abin da ake gudu, kada dai yawan su ya zo ya zama alamin ya fara sa mutane su firgita. Amma in dai zai zama ka wannan horaswa din ne, ai ba komai. Mun taɓa samun British training team ɗin yau da suka zo suka yi aiki su nan har na wurin shekara waɗansu abubuwa hakan nan, su koyi da aiki suka koma abinsu.
Ka yi batu akan cewa idan waɗannan sojoji sun shigo ne domin su horar da sojoji akan wasu abubuwa na aiki da tabbatar da tsaro, babu damuwa. Shin wani irin tasiri ne, idan hakan ne, wani irin tasiri ne horon zai yi ga magance matsalolin tsaro a Najeriya?
To Fauziya, kin sani kuna cewa mu analog ne ko kuma digital world ne. Mu kuma mun fi gane yaƙin da yake ko intelligence ɗin ma da ake samu daga mutane ya fi muhimmanci ma wannan duk na electronic ɗin nan. To ya yiwu kayayyakin da aka zo da shi wanda zai iya nuna musu wani abu ne wanda yake mu da ba za a iya samu ba. Ko kuma yadda za a iya yi da waɗansu abubuwa ne da za su iya kila suna da connection don da ke su suna da satellite, tauraron na adam da suke da su da yawa a sama. Su kuma wannan abubuwan da ake da su kila receivers ne wanda za a iya nuna waɗansu gungu-gungu a cikin daji na inda waɗannan mutane suke, su nuna musu ga yadda za su yi operating su gane. Ban sani ba. Ai ba tsoron zuwan su ake ji ba, fitar su ne.
Dama akwai wurare da dama da ake ganin cewa Amurkan ta shiga kuma su kansu har yanzu ba su samu zaman lafiya ba. Akwai wani hasashe ne da ke nuna cewa shigowar Amurkan zai sa a samu zaman lafiya a Najeriya?
In dai za su zo su koyar ne, su horas ne ba tare da sun shiga wani magana na ire-iren wayannan abubuwa na culture ɗin, wato al'adunmu da wani abu ba. Walillahi alhamdu, su koyar, kuma akwai lokacin da ya kamata su koyar din su fita. Amma kamar da na gaya miki, ba mu san yarjejeniyar da wannan gwamnati ta yi da su ba. So mu ba za mu iya cewa ko menene, amma tsoron da ake ji kada su zo su juya, su fara juya ra'ayoyin sojoji ya zama wani hanya can daban. Sojojinmu babu ruwansu da maganan addini.
To Manjo, ina mafita?
Mafita shine sun zo su horas ne, wurin horaswa ɗin nan kare zama duk za a dinga ɗaukar su ne a kai su nan a kai su can, ya zama wani wuri ne. Ai ana da center for training of counter terrorism yana nan a Abuja. In za a yi restricting training din, a yi restricting training din a wurin, suna gamawa kuma su shiga jiragen su, su shiga jirgin su daga nan su koma inda suka fito. Amma ba wai a ɗauke su a dinga cewa za a kai su wurin da ake faɗa a nuna musu can. Tsoron da muke ji, in su ba su yi amfani da irin wannan sanin sane-sanen irin wayannan wuraren ba, waɗansu abokansu nan gaba suna iya neman taimako su san ire-iren wayannan mutane a yi mana ta'adi.
Manjo Bishir Galma mai murabus kenan, masanin tsaro a Najeriya. Da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda nan ma batun tsaro ne, inda babbar ƙungiyar sarakunan gargajiya ta ƙasar ta buƙaci haɗin kan al'umma a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen tsaro, la'akari da yawan hare-hare da ke daɗa ƙaruwa a ƙasar. Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, ya aiko mana da wato rahoto akan wannan batun.
Wannan dai shine karo na farko da ƙungiyar sarakunan gargajiya ta ƙasa ta fito ta yi Allah wadai da hare-haren da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke kawo a ƙasar a 'yan shekarun baya bayan nan, tare da duba alƙibla guda domin haɗin kan 'yan ƙasar a wani abun da ke zaman gudunmuwa ga sashen tsaro. Mai martaba Sarkin Kure Amiru Muhammad Sidiku da ke zaman babban magatakardar ƙungiyar ta ƙasa shine karanto wannan sanarwar.
En notre qualité de dépositaire de l'autorité morale
Ya ce a matsayinmu na magada al'adu, kana shaidu gani da ido na tarihin ƙasarmu, mu sarakunan gargajiya mun ɗau magana a yau da nufin kira ga ɗaukacin 'yan ƙasar ga wani muhimmin haɗin kai domin ceto ƙasarmu. Ba shakka ƙasarmu na fuskantar wani mummunan ƙalubale a tarihinta, inda makomarta da haɗin kanta da ma zaman lafiyar ke cin karo da wasu matsalolin da ba mu taɓa ganin irinsu ba. Wannan yasa muke tir da Allah wadai da hare-haren da ake kawo a ƙasarmu da al'ummarta. To amma duk da hakan, wannan ba zai sa 'yan ƙasar su yi ƙasa a gwiwa ba ko su samu wani raunin zuciya ga makomar ƙasarsu.
Ne saurait ébranler la détermination du peuple nigérien ni entamer sa foi en son destin.
A yanzu dai a iya cewa kan mage ya waye, inda kusan kowane ɗan ƙasa ya gano manufofin tashe-tashen hankulan ta'addancin da ke faruwa a ƙasar, kamar yadda sarakunan ke cewa a sanarwar da suka fitar.
Les immenses richesses dont regorge notre pays attisent les convoitises.
Ya ce dimbin arzikin da ke ga ƙasar mu shine ke kwadaitawa wasu na ganin cewar lalle sai sun kai gare su. Makiya da ke tattare da mugun nufi na buƙatar sai lalle lalle sun kai ƙasar mu ƙasa domin su samu damar wasashe wannan arzikin. To dangance da wannan barazanar, babban makamin mu shine haɗin kan ɗaukacin 'yan ƙasar domin mu gudu tare mu kuma tsira tare. Muna sake kira gare ku da mu haɗa kanmu domin cimma manufar kare ƙasar mu ga duk wani ƙalubalen tsaro tare da imani ga Allah.
La préservation de la sécurité et la foi en Dieu.
To shin wai kowace fasara ake iya wa wannan fitarwar da uwayen al'umma suka yi zuwa ga talakawan nasu? Nuruddin Ibrahim malamin koyar da zamantakewa ne a wata tsangaya ta nan Tawa na cewa.
Sarakin gargajiya a matsayinsu na uwayen al'umma sun yi kira ga 'yan ƙasa duka inda suke su haɗa kansu saboda a zama tsinciya maɗarminki ɗaya, a kalli alƙibla guda, saboda ƙasa in tana cikin wani yanayi to ɗan ƙasa duka inda yake ya kamata ya sa gurin zaman lahiya, gurin kwanciyar hankali, gurin tabbatar da tsaro ko ta wani hali, saboda a ƙarfafa ita wannan ƙasa ta zamna lahiya ta tashi lahiya kamar yadda an ka saba.
Sanarwar da ta fiye mai da hankali ne ga matasan ƙasar, la'akari da yadda ake ganin yawansu, kana su ne suka fi kowane rukunin al'umma yawan amfani da kafofin sada zumunta na zamani, la'akari da yadda a yau sadarwa ke samun rinjaye sosai a yaƙe-yaƙen da ake yi. To ko saƙon sarakunan ya kai ga kunnan su matasan? Abdulsalam Abubakar, shugaban majalisar matasan jihar Tawa, ya ce sun jima da shiga wannan aikin.
Za ku duba ku gani, majalisa babba ta ƙasa ta matasa wadda ake ce ma Conseil de la Jeunesse ta yi wannan declaration, ta yi wannan kira da duka illahirin matasa maza da mata, kamar yadda sarakai suka yi, domin su kawo nasu gudunmawa saman abin da ya shahi wannan tahiya. Kenan kaga ba yau ba ne ba matasa suke na kan nasu gudunmawa domin tsaron ƙasa, tunda mu ne muka yi kowane yawa a cikin al'ummar ƙasar Nijar. To lalle wanga kira da sarakai sun ka yi kira ne dama wanda matasa yaƙi ne wanda matasa dama suna ciki.
Ganin yadda sarakunan gargajiya ke da ƙarfin faɗa a ji daga cikin al'umma, ana sa ran wannan kiran za shi yi tasiri sosai ga al'ummar ƙasar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To a Ghana kuma, gwamnatin ƙasar ce ta dakatar da ba da takardun fasfo ga 'yan ƙasashen waje a wani mataki na sauƙaƙa tsarin neman takardun da kuma daƙile cunkoso. Daga Ghana, wakiliyarmu Rahmatu Mahmud Jawando na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar ofishin ma'aikatar harkokin cikin gida na ofishin shugaban ƙasa, dakatarwar wani ɓangare ne na ƙoƙarin haɗin gwiwar cibiyoyi don ƙara daidaitawa da haɓaka ƙwarewar gaba ɗaya, tabbatar da cewar tsarin ya zama mafi sauƙi, inganci kuma mai saukin amfani ga 'yan uwa maza da mata a faɗin ƙasashen waje. Rashin tabbas ya fara shafar masu neman izini na shirin ƙaura ko saka hannun jari na dogon lokaci a Ghana. A ganin Malam Bashir, ɗan ƙasar Ghana, wannan ci gaban zai iya ingiza masu zuba jari na ƙasashen waje zuwa wasu ƙasashe daban a cikin nahiyar.
Wannan matakin nan a ra'ayina bai dace ba. Na farko, kan batun tattalin arzikin Ghana. Su diaspora ga sun mai da kansu kan mutanen gari, kuma za su shigo da kuɗaɗen gyare-gyare da kuma wasu saboda za mu samu a cikinsu. Sannan kuma suna da ilimi, wasu ilimi da suka fahimta da yake yana can da zai taimaka mana. Shi yasa in za ka yi irin wanga, za ka ɗauki wanga mataki, sai ka duba ababen da su za su zo da shi, irin taimakon za su zo da shi da kuma irin damuwan za su zo da shi. Taimakon ya fi damuwan, sai ka san matakin bai da kyau.
Ya kamata a zauna, a koma zauna a.